Kwance ya tarar da Rabi akan three-seater tana latsa waya. Bai ce mata uffan ba ya wuce bedroom. Kayan jikin shi ya rage, sannan ya shiga toilet. Har ya gama abin da zai yi ya kwanta, bai ga Rabi ba. Wace gari da safe ko ta yin breakfast ba ta yi masa ba, ta dai ta ajiye kamar kullum. Yana zaune a dining yana shan tea ta fito daga ɗakin ta riƙe da plate inda ta ci abinci. Sai da ta kai plate ɗin kicin ta fito ta gaida shi. Tun kafin ta tashi daga tsugunnuwar da ta yi ce, "Na ɗauka ma gaisuwar ai ba za ki ba." Bata ce komai ba, ta tashi ta wuce ɗaki. Ya bi ta da ido kamar idanunsa za su faɗo. A can asibiti kuwa jikin Yidi ya yi kyau don ta samu ƙwari, kawai dai hannunta na ciwo ne wanda dama sai a hankali za ta warware gaba ɗaya. Nurse ce ta shigo ɗakin, fuskar ta ɗauke da fara'a, tana kallon sa ta ce, "Barkan ku mama." "Yawa barka, ya aiki?" cewar mahaifiyar Yidi. "Alhamdulillah, jikin nata da sauƙi," Yidi ta amsa mata. "To za mu sallame ku, sai ta ci gaba da shan magani yadda ya kamata, babu wasa, saboda ciwon ta yayi healing da wuri. Dan Allah mama, kar a dinga barin ta ita ɗaya idan ba ta zuwa makaranta, a nemi abin da zai dinga ɗebe mata kewa." "To likita," mahaifiyar Yidi ta amsa tana miƙewa tsaye. "To mu je ku ƙarasa biyan kuɗin, sai mu baku takardar sallama." Da to ta amsa. Nurse ɗin ta fita. Kallon Yidi ta ce, "Ban zo da ko sisi ba, yanzu ya za a yi?" "Ni ma ban sani ba Modoji," cewar Yidi a sanyaye. Tashi mahaifiyarta ta tana fita daga ɗakin. Bata daɗe ba suka shigo tare da Gabdo. Kallo ɗaya Yidi ta masa ta ɗauke kanta. Kayan ummanta ta fara haɗawa. "Ya jikin naki?" Kamar bata son amsawa ta ce, "Da sauƙi, sannu," ya ƙara faɗa idanunsa a kanta. Bata ce komai ba wannan karan. Kayan nasu ya fita da shi don ba yawa ne da shi ba. Tare suka fito da ummanta zuwa motar Gabdo. Backseat ya buɗe musu suka shiga. Kafin ya tada motar, Modojin Yidi ta ce, "To idan Modibba ya zo fa? Za su faɗa masa sun ba mu sallama ai." "Na sani, amma ai ya kamata ya sani, kuma ni ban da lambarsa." Tayar da motar Gab ɗaya yana faɗin, "Ni ma haka." Ita dai Yidi bata ce da su komai ba. Haka nan Gab ɗaya tayar da motar zuwa motar suka bar asibitin. "Gida za ka mayar da mu." Da to, Gab ɗaya amsa yana ɗaukar hanyar rigarsu. Sai bayan la'asar Modibba ya je asibiti, na aka shaida masa an sallame su tun safe. Gidan Innai dan yayi tunanin suna can, amma ta ce ba su zo ba dan bata ma san Gidi ba lafiya ba. Ta dai san ta dawo daga Turai. Gida kawai ya wuce, at this time ba zai iya zuwa rigarsu ba, ya san can suka nufa. Yau ma ko uffar Rabu bata ce da shi ba. Haka ya gama zamansa a falo ya koma ɗaki. Kwanan Yidi 3 da sallama sannan ya yi shirin zuwa wajenta, because 2 days ya ɗan yi zazzaɓi. A kicin ya tarar da Rabi tana aikace aikacenta. Yana gyara zaman hular kansa ya ce, "Zan fita zuwa yamma, zan dawo. Ki dafa min farfesun kayan ciki, an jima zan turo a kawo kayan cikin." "Okay, Allah ya kiyaye," ta faɗa tare da bata kalle shi ba. Ganganta idanu yana kallon ta ya ce, "Me matsalar ki ne?" "Ba komai, me ka gani?" ta sake faɗa, ko kallon sa bata yi ba. "Wannan sabon attitude ɗin da kika aro fa, I am sick of it. Me aka yi miki?" Sai a lokacin ta kalle shi tana goge hannunta da towel ta ce, "Oh, me aka yi min kake son sani?" Ganin yadda take magana ya sa shi tsayawa kallonta da kyau dan abin yayi surprising ɗinsa. Bata ƙara cewa komai ba, ta fice daga kicin ɗin ta bar shi a tsaye a ƙofar kicin ɗin. Kwafa ya fita daga gidan. Idan wannan ce sabuwar rayuwar da ta zaɓar wa kanta, su zuba su gani a ga wanda zai riga kwashewa. Gidansu ya biya don gaida Abba, kasancewar yau Lahadi baya fita kasuwa. A ɗaki ya tarar da shi don babu kowa a falon gidan. Nana ta koma school, Nur da anti dama ba bi ta kansu yake ba. Ya ɗau lokaci sosai da abbansa kafin ya ɗauki hanyar rigar Siyidi. Bayan sallar azahar ya isa wajen mai gari ya fara zuwa. A nan yayi sallah, suka ɗan taɓa hira, har mutuwar Yazid duk ya sanar musu. Sun sha alhini tare da yi masa addu'ar rahama da gafarar Allah. Idi na zaune a ɗaki, bot a ɗaki Bot yana dama mata fura suka jiyo sallamar Modibbo. Modojin tana tsakar gida tana hura wutar girkin dare. "Modibbo ne ko?" cewar Boddiya tana kallonta. A hankali ta kaɗa mata kai alamar eh. "Allah sarki, yana da kirki wallahi. Ko bayan barin kirgar nan yana zuwa sosai, shi yasa aka yi tuka-tuka a cikin garin, kuma ya gyara wa Modojin ki gida. Ni ma har kuɗi yana bani idan ya zo. Mahaifiyarsa ta yi dacen yaro na gari, matarsa ta yi dacen miji na gari." Murmushi kaɗan Yidi ta tana kallon Baɗiya ta ce, "Ni ma na yi dace ƙawa ta gari." Dariya Yidi ta tana miƙa mata furar da ta gama damawa ta ce, "Shanye, sai in zo in baki magani ki sha. Gashi nan na gaji da ganin wannan gajeren gashin haka." Dariya Yidi ta tana karɓar furar ta fara sha a hankali. Fita Baɗiya ta yi daga ɗakin. Yidi na jin suna gaisawa da Modibo. Shiga ɗakin ta ji Shiga ɗaki tana ciki ta ji Modoji ta faɗa. Ƙofa ta tsara wa ido har ya shigo. Murmushi ya sakar mata yana ƙarasuwa ya zauna inda Baɗiya ta tashi ba daɗewa.
Ina yini? Lafiya lau Yidi, ya jiki? Da alhamdulillah, ta amsa masa. Fura ake sha ba ta yi ko? Murmushi ta yi masa kaɗan tana miƙa masa ƙwaryar hannun. Kai ta girgiza yana cewa, kai sai da na roƙa. A'a, ai ban san kana so ba, bari na ce baɗiya ta dama maka wata. Har ta tashi yayi saurin faɗin, a ayi zamanki, sai dai ki ƙaro ludayi mu sha wannan tare ko? Da to, ta amsa tana duba kwandon da ke nan ɗakin. Wani ludayin ta ɗauko tana sakawa cikin furar, sannan ta ajiye a gabansa ta ce, bismillah. Furar ya fara sha a hankali har da lumshe ido alamar ta yi masa daɗi. Sai da suka shanye furar ta sannan ya dube ta da kyau ya ce, za mu iya yin magana? Sai da gaban ta ya faɗi sam, dan sam ba ta son ana mata zancen Yazid. Kamar ya san tunanin da take yi ya sa shi murmushi ya ce, ba abin da kike tunani ba ne Yidi. Kai kawai ta kaɗa masa alamar to. Yawa, lokacin da kike England kin taɓa saka hannun jari da wani abu? Shiru ta na yan daƙiƙu kafin ta ce, yeah, na taɓa. I invested half of my wealth. Why? Me yasa baki shawara da kowa ba? Ya faɗa idanunsa cikin nata. Murmushi ta kaɗan ta ce, 419, right? It's okay, I have nothing to do with the money. Dama ina so na koma old dina, ko da a ce ba a cuce ni ba, ba zan ci gaba da amfani da wannan kuɗin ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ya ce, raguwar kuɗin ki 1.15 miliyan gaba ɗaya baki, 15 miliyan gaba ɗaya baki da gida ko mota, dan an taɓa kawo miki document kin yi signing wanda ya tabbatar kin bada komai. Ragowar kuɗin da ke account ɗinki ne kaɗai suka tsira, shi ma dan account ɗin na sirri ne. Na biya na tashi kuɗin aikin ta da ta faɗa. Total amount ɗinki shine 15 million. Idan kika yi converting ɗinsa zuwa currency na Nigeria, kin san kuɗi ne masu yawan gaske. To shawarar da zan baki, ki yi amfani da su ta hanyar da zaki samu lada, misali gina makarantu, asibiti ko masallaci, ko kuma ki dinga kai abinci da abubuwan buƙata gidan marayu. Hakan zai taimaka. Yanzu ma abin da zan masa kenan da dukiyarsa, dan ban san me zan yi masa da wannan uban kuɗin da ya tara ba. An gidansa biyu da kenan Ɗan Ladi na Sidi ya siye su da sunanki. Akwai kuma yan rent a cikin account ɗin, a cikin kuɗin da account ɗina yake shiga, amma yanzu zaki buɗe account na tura miki kuɗin ki, kuma ki ci gaba da karɓar kuɗin rent ɗin. Kai ta girgiza, hawaye na cika idanunta. Kasa magana ta yi saboda ta san idan ta yi maganar kuka za ta yi. Please don't say no. Hawaye da ta ke riƙewa ne suka zubo. Kuka ta saki sai da ta yi mai isar ta bai hana ta ba, sannan ta rarrashi kanta tana goge idanunta ta ce, shikenan, ka yi duk yadda ya dace. Har da nawa kuɗin ba zan karɓi komai ba banda wanda ya ya ban. Zan fara karɓar kuɗin daga wannan shekarar. Ragowar kuɗin da suka riga da suka shigo account ɗinka na bar wa namesake ɗina. It's too much, Idi. Kai ta girgiza tana goge fuskar ta ce, har da mamanta. To duk da haka zai yi dai duk abin da ya dace insha Allah. To har da babanta, ta kuma faɗa tana kallon sa. Murmushi yana miƙewa tsaye ya ce, to har da mai sunanta? Dan murmusawa ta tana miƙewa ita ma tare da faɗin, tafiya za ka? Eh, yamma ta yi, aikin san garinmu da nisa. Okay, na gode sosai. Bai ce da ita komai ba ya fita daga ɗakin tana biye da shi a baya. Hijabin jikin boɗiya ta karɓa tana raka shi har mota. Sun ɓata lokaci a wajen suna hira kafin ya kamo hanyar gida. Da take ya shigo gidan yau bai tarar da ita a falo ba. Ta taɓa baki ya wuce kicin ya ɗauko plate. Sai da ya ci take away ɗin da ya yi sannan ya nufi dining ya buɗe cooler da ke kan dining ɗin. Ta yi masa abin da ya ce ɗin. Cokali ya ɗauka yana shan roman kaɗan, sake taɓa baki ya mayar ya rufe yana barin wajen. Washe gari da safe Rabi ko ta kansa bata bi ba, tana gama abin da za ta yi ta koma ɗaki. Farfesunsa kuwa roba ta juye ta saka a cikin fridge. Ko breakfast bai yi ba ya wuce aiki, ba wai dan yana fushi da ita ba, ita take ba wai dan tana fushi yana fushi da ita ba, sai dan makara da ya dama ita ke tashin sa, amma kwana 2 ta daina, sai dai ya tashi dan kanshi. Bayan sallar magriba ya dawo gida, tana falo tana kallo hankali kwance, yar ta rungume a jikinta. Sannu da zuwa ta masa, ya amsa yana wucewa ɗaki. Bayan 30 minutes ya fito yana sanye da kaya marasa nauyi. Zama yayi akan kujera ya kalle ta ya ce, abincin ma sai na ce ki kawo mun? Bata kula shi ba sai ninkewa miƙewa da ta ajiye baby akan kujera. Ɗauke yarsa yayi ya ɗauke yarsa yayi dan yadda take da wannan kazar-kazar din za ta iya faɗuwa. Dungurar masa da abincin ta yi ta koma ta zauna. Bai ce komai ba ya miƙa mata bebin, sannan ya zauna a ƙasa ya fara zuba abincin da kansa. Bayan ya kammala ya koma kan kujera ya miƙe kafafu ya ɗauki remote control ɗin ya canza channel ɗin zuwa ball. Kallonsa ta yi a ɗan kubule amma bata ce komai ba. Ta tashi ta wuce ɗaki. Ta kai da haushi duk ya ishe ta saboda action duk ake yi a Man of Steel. Hankali kwance yake kallon sa. Kiran sallar isha'i ne ya tashe shi daga wajen. Tana jin fitarsa masallaci ta fito ta sauya tasha zuwa ta sauya tasha tana tura remote ɗin ƙarƙashin kujera don.
Da ya dawo bai kula ta ba, ya wuce bedroom dan bacci yake ji. Kusan sati ita da shi a wannan condition din suke, har gwanda rayuwarsu farkon auren su akan irin wadda suke yanzu. He is tired of all nonsense and childness ɗin nan the same a wajen Rabi, amma ba za ta taba fitowa ta nuna masa ba. Ita ba ta ga abin ɗaukar zafi da zai tada mata da jijiyar wuya ba. Kamar Yidin yarinya ce karama. Yau da shirin zuwa gidansa ta tashi, daga nan za ta taho da Little Yusuf don sun yi hutun makaranta. Tsaf ta gama shirinta da yarta a falo ta gan shi zaune yana kada kafa, dan ya lura tun safe kamar shirin fita take yi kuma bata sanar da shi ba. "Dama gida zan je, an yi hutu, zan taho da Yusuf, ni zan je na ɗauko shi," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Ni ma ina so na je na ga Umma ai, zan ɗauko su tare," ya sake faɗa, still bai kalle ta ba. "Dan Allah ka bar na je, ba daɗewa zan yi ba." Tashi tsaye yayi yana kallon ta ya ce, "Wallahi ba za ki ba, kar ma ki yi tunanin roƙon da kike min zai sa da barki, na riga da na rantsi." Daga haka ta wuce ɗakinsa. Kuka ne kawai Rabi bata yi ba. Cire hijabin ta ta wulli da shi, ta zauna akan kujera. Little Aimana sai mutsu mutsu take a bayanta. Kin kwance ta tai saboda haushin abin da Modibba ya mata. Kusan 10 minutes ya fito daga ɗaki ya sauya kaya zuwa kaftan. Da na tafi zan ɗauko shi. Harara ta wurga wa bayansa tana faɗin, "Yanzu kanwar Umma ta kira ni, ashe jiya ta yanzu kanwar Umma ta kira ni, ashe jiya ta ɗauke shi sun tafi gidanta, suna can Kaduna." Juyawa yana kallon ta ya ce, "Dan nawa aka tafi da shi Kaduna without my consent?" Banza ta masa ta ɗauke kanta daga kallonsa. "Ba magana nake miki ba." A dan hasala ta juyo tana kallonsa ta ce, "Ai da rugar sihiri aka ce an kai shi da baka ce fim ba." Tsayawa yana kallon ta na yan daƙiƙu, sai kuma ya murmushi kaɗan ya ce, "Me ruwanki da Yidi? Me ya kawo zancenta? Ai gaskiya ce. Me ya haɗin ka da Yidi da zaka sa wa yarka sunanta? Ni kenan ba ni da zaɓin sunan da za a sa wa yarana. Na farko na yi haƙuri, yanzu ina son sa wa ‘yata sunan uwata, ka dafka mata sunan Yidi. Ko sunan mami baka sa ba sai wata Yidi. Saboda na bar Yidin ta tafi, ka daina min magana a gidan nan. Kamar Yidin wani abu ta maka a rayuwa banda bakin butulci, yarinyar da bata san alkhairi ba." Tana gama faɗin haka ta wuce ɗaki ta bar shi yana kallon ƙofar ɗakin ta. Wato abin da yake cin ta tun kwanaki ta kasa furtawa kenan sai yau. Murmushi ya tsinci kansa da yi maimakon fushin faɗan da Rabi ta gama yi masa. Yidi ya faɗa yana sakin murmushi mai sauti. Zaman Baɗiya tare da Yidi yana matuƙar ɗebe mata kewa. Baɗiya ba ta yarda ta barta ita kaɗai ba. Yanzu ma su biyu ne zaune a tsakar gida. Modojin Yidi ta fita zuwa gidan da aka yi haihuwa. "Wai ni kam Yidi na tambaye ki mana." Kallon Baɗiya Yidi dai tana faɗin, "Gulmar ki ne, gulmar ki ce na sani." Dariya Baɗiya ta kaɗan ta ce, "Abin gulmar ki kai ai. A sati sai Modibba ya zo sau biyu ko sau uku ko dai ko dai." Murmushi kaɗan Yidi tai tana girgiza kanta ta ce, "Ɗazuma Modoji na ta gama min irin maganar nan, amma duk ba abin da kuke tunani ba ne. Tsakanina da Modibba babu aure ai. A wani hadis ɗin ko ayar? Ke ba za ki gane ba ne. Na san babu hadis kuma babu ayar ta haramta hakan, amma ba zan taɓa iya auren Modibba ba. Dalili ko saboda ba na son sa, kuma ga matarsa wannan, sannan yayan Yazid ne. Gaskiya ma baki daina wannan tunanin. In fact ma ni ba na jin zan sake aure. Har gab ma ba za ki iya aura ba," cewar Bodiya tana kafe ta da idanu. Shiru Yidi ta tana kallon Bodiya, amma bakinta ya kasa furta komai. Murmushi kaɗan Bodiya ta tana faɗin, "Gab da a shirye yake in dai zaki aure shi. Kawai yana fargabar sanar da ki ne tun zuwa rugar nan da yake yi ai yayi aure." Yidi ta faɗa tana son conversation ɗin ya tsaya a iya nan. "Eh, amma zai iya ƙara wani auren." Murmushi kawai Yidi ta ba tare da ta ce da ita komai ba. Ita ma Baɗiyan ba ta ƙara mata zancen gabɗan ba. A can gidan Modibba kuwa, tun daga ranar da Rabi ta faɗa masa wannan zancen ya shiga tunanin maganar ta. Ta wani fuskar idan ya duba tabbas gaskiya take faɗi, kuma babu daɗi, musamman idan ya tuna faɗan da ya dinga yi mata a lokacin da Yidi ta tafi. Yau kam ya shirya bata haƙuri. Da wannan tunanin ya dawo gida, sai da ya wanka ya ci abinci, sannan ya je ya same ta a ɗaki tana kwance tana latsa wayarta. Akan bedside drawer ya zauna yana karɓa wayar hannunta. Bata ce da shi komai ba sai juya masa baya da ta tana lumshe idanunta. "Ki yi haƙuri mana." Tashi zaune ta idanunta cikin nashi ta ce, "Um." Dawowa ya gefen ta yana rungumo ta jikinsa ya ce, "Na san ban kyauta miki ba, ki yi haƙuri." Lamo ta a jikinsa tana tunanin anya ba Yidi ya faɗawa ba ta ce ya zo ya bata haƙuri. Hakan nan kawai ya zo ya bata haƙuri bayan sun kai 2 weeks a haka. "Kin yi shiru, ko baki ba haƙura ba ne?" "Na haƙura, amma ba na son kana min zancen Yidi a gidan nan. It's over between you and her." Cike da mamakin kalamanta ya ce, "But why?" Saboda shin mai.
Zai kawo saboda hakan shi zai kawo zaman lafiya a gidan nan. Shiru ya kawai, barin jikinsa tai tana kallonsa ta ce, "Baka ce komai ba, me kike son na ce?" "Kamar ya me nake so ka ce? Ai ka ji abin da na faɗa ko?" Riƙo hannunta yana kallon fuskar ta yace, "Kin san is impossible ko? Tun tana 10 years na santa. I can't just abandon her like this. Ko dan dan uwana na san da yana raye ba zai taɓa barin ta ta sha wuya ba. Me yasa ni zan bari? Okay, na ji, amma ka yi min alƙawarin ba za ka wuce limit ɗin taimaka mata ba." Cikin rashin fahimta ya ce, "Kamar ya?" "Kamar yadda na faɗa maka, kawai ka tsaya iya taimakonta." "Okay," ya faɗa yana ƙara janyo ta jikinta, yana ƙara janyo ta jikinsa.